Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa, babi na 9. Asif yana, "Ki yi tunani Najila, please, ki taimaka mana, ita a ƙauye take, ba za ta gane lissafin ba." Ina tuni na fece gida na gudu na kulle ƙofa. Paper Asif ya zaro tare da rubuta number ɗinsa, ya rubuta, "Ga number ta nan, idan kun shirya ku kira ni a wannan number." Yaro ya bawa ya ce ya shiga ya bawa Najila. Yaro ya karɓa ya kai mata. Lokacin na shige ɗakina na duƙunƙune a cikin bargo saboda tsoron irin kuɗin da aka ce za a bani. Daddy ne ya karɓa tare da kawo min takardar yana tambaya, "Ƙalau kike kuwa?" Na ce, "Ƙalau nake," na karɓa kawai. Ina haka har mama ta dawo ta ganni a kwance ta ce, "Ke kuma lafiya?" "Lafiya kawai, hutawa nake yi. Shi ne na ga kamar kina tunani." Da sauri na ce, "No, ba tunani nake ba." "Ok," kawai ta ce ta wuce ɗakin mijinta. Ta ce, "Barka da dawowa." Lokacin ya yi wanka yana shafa mai. Murmushi ya saki cike da ƙauna ya ce, "Tun ɗazu na dawo." "Ka dawo lafiya, ya hanya?" "Lafiya alhamdulillah," ya furta yana binta da kallo ya ce, "Na ga kin ƙara kyau ne da ƙiba, ko duk cikin ne ya sa?" Mama a kunyace ta ce, "Ba zai wuce hakan ba." "I miss you," ya furta a hankali. Ta ce, "Me too." Wanka ta yi ta ci abinci suka shiga soyewa, ni kuwa ina ta tunani. Kawai na tashi na ɗauki littafina na fara karatun final exam, na share zancen. Ɓangaren Asif kuwa, Jawad ne ya kira shi da dare lokacin yana kwance a hotel, bugu ɗaya ya ɗauka. Asif ya ce, "Ya aka yi baka kira ni ba, ya ake ciki?" Asif ya kwashe yanda suka yi da Najila ya faɗa wa Jawad. Ko a jikinsa ya ce, "Ka bani mamaki Asif, wannan Najila ɗin ita ce fa ta ƙauye, ya za ta raina ma hankali har ka yarda wai kai?" Asif ya ce, "Kai ne dai baka gane ba Jawad, waccan ai ta fi nutsuwa." Jawad dai ya taɓe baki ya ce, "Sai ka dawo, ta yi wa kanta ko a jikinsa." Asif ya ce, "Gobe zan dawo." "Better," Jawad ya furta tare da kashe wayarsa yana tunanin wa kuma za su nema. Ni kuwa sam na kasa sukuni, tunani nake yi har na gama tabbatarwa kaina na yarda da deal ɗin. Cikin dare ƙarfe 10 na kira number da Asif ya ce na kira, ina kira ya ɗaga. A hankali na ce, "Najila ce." Murmushi ya yi ya ce, "Wow, to ya gida?" Sharewa na yi na ce, "Dama kira na yi na faɗa maka mun yi shawara, ta amince da deal ɗin." Murna ta kama Asif ya ce, "Gobe kafin na koma zan zo mu tsara yadda komai zai kasance." Wayata na kashe kawai, sai lokacin na samu nutsuwa na kwanta bacci abina zuciyata cike da tunane-tunane. Washe gari bai tafi ba, 7:30 ya iso gidanmu. Na fito sanye da uniform zan tafi school na gan shi har ya ƙaraso saboda ya kira ni a waya. Bayan na gaisa shi ya ce, "Sauri nake, zan bi jirgi yanzu, a gurguje muna son maganar ta zama sirri tsakanin mu uku. Kar ki faɗa wa kowa, mu ma ba za mu faɗa wa kowa ba." Sauri nake, hauka nake na faɗa? Ai kawai ku zo a niyyar aure, soyayya za ku yi kawai. Ashe kin gane, to za mu zo da shi jibi ya gaisar da iyayenku. Sai ki kira Fara ta zo daga ƙauye nan gidan, kar ki manta jibi Saturday za mu zo kuma iyayenku za mu gaisa. Sannan sai a kawo kuɗi a tsaida rana, ba jira ba jira ba zai kai wata ɗaya ba ku fara shiri. Ba damuwa na furta. 20,000 ya bani ya ce, "Gashi ki yi break." Cike da murna na karɓe, nan take na ce, "Deal ya hau, yanzu na ji daidai, a ci gaba da gashi. Sai kun zo zan faɗa mata." Ya ce, "Shiga motar na sauke ki a school." Je ka kawai Daddy idan ya ganni zai min faɗa. Asif juyawa ya yi ya shiga mota, direba ya ja suka wuce, ni kuma na shiga napep zuwa school. Bayan mun zana final exam na tsaya mun yi fix Daga nan gida na dawo kawai, ina dawowa Mama ce a gidan kawai, Daddy ya fita wurin aiki. Wanka na yi, na ci abinci, tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya. Sannan na zauna gefen Mama ina so na mata zancen Jawad ina tsoro. Kallo na ta yi ta ce, "'Yan makaranta an gama an huta sai aure." Haba Mama, wanne aure? Ba za ki bari na ci gaba ba? Ni wallahi na fi so Allah ya kawo miki mijin aure na gari ki yi aure wanda za ki huta, wanda zai yarda ki yi karatu a gidansa. Babanki ma baya son ki ci gaba da karatu, kin ga kar ya zo har nan ya ce zai mana tijara, gwara ki rufa min asiri ki tsaida miji. Ka ji Mama, ni ina da uba ne? Ni da nake marainiya ga ni agola a gidan Daddy. Wane baba kuma? Ɓata rai Mama ta yi ta ce, "Maza ki ci gaba da zubarwa da kanki mutunci, kina kiran kanki marainiya. Banza, har yanzu Najila baki da hankali sam, ni ban taɓa ganin wacce ta gama school marar hankali irin ki ba. Sam baki da wayo, baki san ina kika nufa ba." Baki na turo na ce, "Ai shi kenan Mama, ya wuce yanzu dai albishirinki." Mama ta ce, "Goro fari ƙal, na samu miji." Nan take Mama ta fara murna ta ce, "Ba na son wasa. Wallahi Mama da gaske yana mugun sona, Allah ya haɗa jininsa da nawa, ni ma ina son sa." Na ƙarasa da ƙyar tare da rufe ido da tafin hannuwana wai kunya. Mama ta ce, "Waye?" Guess Mama, I don't like this guessing game. Kawai go straight to the point. Who is he? Na ce, "Jawad mai ba da sadakar kuɗi wanda rannan ya biyo nan suka siyi fura." Wait, Jawad da nake ji a radio station? Yes Mama. Kuma wai shi a son sama bikin kar ya wuce 2 to 3 weeks. Ya gama shiryawa, kin san a Lagos yake kuma yana so zai yi tafiya duk da ni, shi yasa ya ce bikin da sauri yake so. Wai ku yi bincike a kansa kuma sisi ba za mu kashe ba, komai shi zai yi, ba komai da za mu siya, har baƙinmu da mutanenmu duk ya ɗau nauyin komai. Mama farin ciki ya cika ta ta ce, "Alhamdulillah. Babu wanda yake so ya ga nasa a wahala. Na ji daɗi kuma za mu yi bincike, zan faɗa wa Daddy ɗinki da mahaifinki in sha Allah. Ai tun da miji ya fito babu jira kuma sai addu'a, Allah ya sa hakan shine alkhairi." Ina wani blushing da kunya na ce, "Amin Mama." Jibi za su zo su gaisar ki, ki faɗa wa Daddy. To bari a faɗa wa mahaifinki, idan sun zo sai ki je ki raka su can shi ma su gan shi su gaisa, shi ma ya yi bincikensa. Na ce, "To Mama, na ga alama wallahi har yanzu ƙaunar babana ba ta fita a ranki ba." Mama, Daddy ya fi Baba komai wallahi. Fuska Mama ta ɓata, da sauri na furta, "Sorry, na daina." Slippers ɗin ƙafarta da ta zare da niyyar dukana na miƙe da gudu na shige bedroom ɗina tare da faɗawa saman bed ɗina na yi doguwar miƙa ina murna da ihu tare da cewa, "Wayyo kuɗi, kuɗi ya zo. Zan zama Hajiya very soon. Bari na kira ƙawayena Hamziya da Farisa mu fara shiri." Miƙewa na yi tare da jawo wayata na kira wayar Hamziya, tana ɗagawa na ce, "Hello, Hajiya Najila ce." Dariya ta yi ta ce, "Yaushe kika zama Hajiya? Ban sani ba." Ke dai bari Hamzi, ai Hajji ma ba Hajiya ba zan zama. Nan da 2 weeks kwana nan ni ce Dubai, ni ce China, idan na yi zuciya ku ji ni a America. Hamzi ta yi dariya tare da furta, "Kin fiye hauka Najila da shegen buri." Dariya na yi na ce, "Ki fara shiri, wallahi bikina idan ba a yi shi nan da 2 weeks ba to nan da 3 weeks za a yi. Lagos za a kai ni. Wani haɗaɗɗe na samu, ina faɗa miki sunansa kin san sunan. Joke apart. Najila, wai da gaske kike?
Wallahi I'm serious. Ku fara shiri, wani mai kuɗi ne kwanan nan zan daki kan wasu kuɗaɗe. Murna Hamzi ta fara. Na ce da yamma zan zo mu je mu fito da anko. Allah ya kai mu, cewar Hamzi. Haka na kira Farisa, ita ma Farisa ta ce kin ga dai mu talakawa ne, a fito mana da ankon atamfa leda. Na ce yo dama ai ita za a siya cikin sauƙi, dukkan ƙawayenmu babu 'yar mai kuɗi, saboda haka abinmu na talaka. Muna gama waya na kira ƙawayena 'yan uwana na ƙauye su Kadada, ina faɗa wa Kadada ta ɗura ashar tafi 10 kala-kala, ni ma sai na ɗan ɗana ɗura ashar guda uku. Kadada ta ce ana fito da atamfar ki turo mana. Na ce ai a yau ma insha Allahu, amma leda za mu fitar 1,600 ko takwas ta biya mana buƙata. Kadada ta sake dannowa atamfa mai tsada ashar, ta ce atamfar mai tsada. Na ce uwar masu kuɗi, mu ko muna da kuɗi ba za mu siyi mai tsadar ba. Kadada ta ce muna jiran anko yau da wayar na dare zan kwana a hannuna saboda jiran anko, a zaɓo mana mai kyau. Na ce insha Allahu. Mene insha Allahu ma a addininku? Kadada ta tambaya. Na ce insha Allah, Allah ya yarda nake nufi. Ta ce uhum, tare da kashe wayar. Mama bata san me nake ba, sai kira nake ina faɗa mu tuni mun fara shiri bata sani ba. Yamma lis na shirya, na ce da mama gidan su Hamzi zan je, za mu yi fix na kandi an haɗa walima. Ta ce a dawo lafiya. Sanye nake cikin doguwar riga lace pink, na sa hijab mai hannu pink da 'yar jakata ta talakawa mai ɗan kyau da takalmi na flat na fita na shiga Napep. A hanya na haɗu da Hamzi tare da Farisa suka shiga Napep sai kasuwa. Kuɗin da Asif ya bani don bawa mama ba na haɗa da wanda na tara a banki na cike 45,000. Muna zuwa shaf shaf muka zaɓo atamfar anko leda mai kyau sea blue and pink. Sannan na siyi lace ɗan 13,000 na amarya, na siyi shadda ta wacce zan yi doguwar riga yadi huɗu 12,000, sai na siyi mayafai masu kyau. Na ce takalmi sai na dawo. Yanzu saura 5,000. Farisa ta ce ki ƙara atamfar 'yar 5,000, kin ga ko kala uku sun ishe ki tunda ba.